Labaran ƙasa da na ƙetare.
A cikin labaran za ku ji cewar an tabbatar da mutuwar mutane bakwai a kan titin Legas zuwa birnin Badin. Hukumar JAMB ta ƙara wa'adin yin rajistar jarabawar samun gurbin shiga jami'a kai tsaye. Hukumar NDLEA ta kama wani mutum ɗauke da hodar Iblis mai nauyin kilogram 14.4 da ke kan hanyar zuwa ƙasar Saudiya. Daga ƙetare kuma, jami'an ƙasashe daban-daban da aka kuɓutar daga ƙasar Sudan sun sauka a birnin Jidda. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta Lahadi, 3 ga watan Shawwal shekara ta 1444 bayan hijira, daidai da 23 ga watan Afrilun 2023. Sunana Fatima Binta Muhammad da cikakkun labaran. Za mu fara labaran ne da na alhini, inda a jihar Ogun akalla mutane bakwai ne suka ƙone kurmus, yayin da wasu guda 14 suka samu raunuka daban-daban a wani hadari da ya afku a titin Legas zuwa Badin a yau. Mai magana da yawun hukumar kiyaye haɗurka ta ƙasa ta jihar Ogun, Florence Ope, wacce ta tabbatar da faruwar haɗarin ga manema labarai a Abeokuta, ta ce haɗarin ya faru ne da misalin ƙarfe 10 da mintuna 45 na safiyar yau. A cewar ta, haɗarin ya faru ne sakamakon gudun wuce sa'a da kuma shanyewar birki, wanda ya sanya motar kwacewa daga hannun direban, inda motar ta bugi makarin tsakiyar titi, daga nan ta a dungure kafin daga bisani ta kama da wuta. Ta ce mutane 22 ne suka haɗu da haɗarin, waɗanda suka haɗa da maza bakwai, mata takwas, yara maza huɗu da kuma yara mata uku. Hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta ce ta yi nasarar ceto rayuka 163 da kadarori na naira miliyan 591.5 daga watan Janairu zuwa Maris. Daraktan hukumar, Alhaji Hassan Ahmad Muhammad, wanda ya bayyana hakan a yau, ya ce mutane 27 sun rasa rayukansu, yayin da kadarori na naira miliyan 197.6 suka salwanta a yayin gobara a watannin. Muhammad ya ɗora alhakin tashin gobarar da sakaci, yin amfani da kayan lantarki marasa inganci da kuma haɗa wutar lantarki ba bisa ƙa'ida ba. Amma kuma ya shawarci al'umma da su dinga kula da haɗarin da ya faru sakamakon tashin wuta, tare kuma da tuƙi cikin tsanaki domin gujewa haɗarin mota. Har yanzu dai a nan jihar ta Kano, mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya raba irin nasarorin da gwamna Ganduje ya samu a shekaru 8 da ya yi yana mulkin jihar nan. Sarkin ya bayyana hakan ne a yayin hawan Nasarawa, inda ya je gaisuwar sallah a yau ga gwamnan a gidan gwamnatin Kano kamar yadda aka saba duk shekara. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun sakataren yada labarai na mataimakin gwamna Hassan Musa, ya ce sarkin ya ce gwamna Ganduje ya samar da ayyukan ci gaban al'umma a faɗin jihar nan. Sarkin ya kuma bayyana cewar jihar Kano ta samu gagarumin canji a ƙarƙashin gwamnati mai ci, inda ya ce masarautar Kano ta baiwa gwamnatin cikakken goyon baya. Daga jihar Zamfara kuwa, gwamnan jihar Bello Muhammad Matawalle ya mayar da Alhaji Aliyu Garba Marafa matsayinsa na sarkin birnin Yandodo. A watan Yulin bara ne dai Matawalle ya dakatar da sarkin akan laifin baiwa wani shugaban 'yan ta'adda Ado Alero sarautar gargajiya. Biyo bayan cece kucen da aka dinga yi akan naɗin, sarkin ya kare hakan da cewa ya yi naɗin ne domin girmama irin gagarumar gudunmuwar da Alero ya bayar yayin wani taron neman zaman lafiya da ya gudana tsakanin masarautar da kuma 'yan ta'adda. Amma kuma a wata sanarwa a yau, sakataren gwamnatin jihar Kabiru Balaraba Sardauna ya sanar da mayar da sarkin. Sardauna ya ce dawo da sarkin ya biyo bayan shawarwarin da kwamitin da aka ɗora alhakin binciken lamarin ya yi akan batun, inda kwamitin ya gano cewar babu wata alaƙar rashin ɗa'a tsakanin sarkin da kuma ɗan ta'addan. Hukumar da ke yaƙi da masu Ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta kama wani mutum Ahmad Aribi da wata bazawara Salifat Akambi a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Legas a kan laifin safarar miyagun ƙwayoyi. Mai magana da yawun hukumar Femi Babafemi ya bayyana a cikin wata sanarwa a yau cewar mutanen guda biyu na hanyar tafiya umara ne zuwa ƙasar Saudiya a lokacin da aka kama su ɗauke da kilogiram 14.4 na hodar Iblis wanda aka ɓoye cikin atamfofi da kuma leshi. A cewarsa, an kama Aribi a ranar 20 ga wannan watan a wurin bincike na filin jirgin na Murtala Muhammad da ɗauke da hodar Iblis mai nauyin kilogram 11.50, inda ya ƙara da cewa ita kuma Salifat an kama ta ne a dai wannan filin jirgin sama a ranar 19 ga wannan watan ɗauke da kilogram 2.90 na hodar ta Iblis. Idan muka dawo nan kuma jihar Kano, hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar ce ta ce ta samu ƙorafe-ƙorafe guda 351 na cin zarafin ɗan adam daga watan Janairu zuwa Maris ɗin bana. Mai kula da hukumar a nan jihar Kano, Alhaji Shehu Abdullahi, wanda ya bayyana hakan, ya ce 240 daga cikin ƙorafe-ƙorafe 351 an magance su, yayin da kuma guda 111 har yau suke kan layi. Abdullahi ya ce ƙorafe-ƙorafe 243 sun shafi mata ne da cin zarafin jinsi, yayin da guda 58 suka shafi daƙile 'yancin ɗan adam da na siyasa, kame ba bisa ƙa'ida ba da kuma tsarewa. Abdullahi ya ƙara da cewar 30 daga cikin ƙorafe-ƙorafen a dai cikin wannan lokacin sun haɗar da ƙin sauke haƙƙin iyali, fyaɗe da dai sauransu, inda ya ce hukumar ta yi nasarar sasanta iyalai da dama. Wani ɗalibin ƙasar nan da ke karatu a ƙasar Sudan ya ce shi da sauran ɗalibai suna makale a cikin ƙasar da ke fama da tashin hankali zagaye da 'yan ta'adda. Akalla 'yan Najeriya guda 4,000 ne suka makale a ƙasar sakamakon faɗan da ake gabzawa tsakanin dakarun da ke goyon bayan shugaban sojin ƙasar Abdul Fattah al-Burhan da kuma mataimakinsa Muhammad Hamdan Daglo, wanda ke jagorantar runduna ta musamman. An kashe ɗaruruwan mutane tun da faɗan ya ɓarke tsakanin dakarun biyu guda biyu a babban birnin ƙasar Khartoum. Wata ɗalibar ƙasar nan, Fauziya Idris Safiyo, wacce ta samu nasarar tserewa daga Khartoum zuwa garin Galabat da ke kan gabashin ƙasashen Sudan da kuma Ethiopia, ta ce faɗan a yanzu yana ƙara ta'azzara. Amma kuma gwamnatin tarayya a jiya ta kafa wani kwamiti da zai yi aiki wajen ganin an ceto ɗaliban ƙasar nan da ke makale a ƙasar Sudan sakamakon yaƙin da ake yi. Har ila yau, wasu ɗaliban ƙasar nan da suke karatu a ƙasar Sudan sun sanar da shirin ɗauke su zuwa ƙasar Ethiopia biyo bayan faɗan da ake gwabzawa a ƙasar aya da ya yi sanadiyar mutuwar ɗaruruwan 'yan ƙasar tare da makalewar 'yan ƙasashen waje da dama. Ɗaliban ƙarƙashin inuwar ƙungiyar ɗaliban Najeriya reshen ƙasar Sudan, a wata sanarwa daga kwamitin yaɗa labaran ƙungiyar ta fitar a yau, ta faɗa mambobinta da su haɗu a wurare uku a yankin Gadarif kafin a ɗauke su zuwa ƙasar ta Ethiopia. Gadarif dai shine babban birnin jihar Alkadarif da ke ƙasar ta Sudan, yana kan hanyar da ta haɗa Khartoum da Galabat a gabar ƙasar Ethiopia, aƙalla kilomita 410 daga babban birnin. Jaridar Punch ta labarto cewa biyo bayan faɗan da ke gudana a ƙasar ta Sudan a yanzu, gwamnatin tarayya ta bakin shugabar hukumar 'yan Najeriya da ke zaune a ƙasashen waje, Abike Dabiri Erewa, ta bayyana ɗauko 'yan Najeriya da ke ƙasar da cewa abu ne mai matuƙar haɗari. Hukumar da ke shirya jarabawar share fagen shiga jami'a JAMB ta sanar da cewa ta ƙara wa'adin yin rajistar jarabawar samun gurbin shiga jami'a kai tsaye ga ɗaliban da suke son shiga jami'a. Mai magana da yawun hukumar, Dr. Fabian Benjamin, shi ne ya bayyana hakan a wata sanarwa a yau, inda ya ce hukumar ta dakatar da ci gaba da yin rajistar jarabawar samun gurbin shiga jami'ar wanda aka shirya za a rufe a ranar Alhamis 20 ga watan Afrilu, amma kuma aka ƙara sati guda zuwa ranar Asabar 6 ga watan Mayu, lokacin da aka kammala jarabawar UTME da kuma ƙidaya ta ƙasa. A cewar Benjamin, hukumar ba za ta hana ɗaliban damar yin rajistar ba idan har suka bi ƙa'idojin da hukumar ta Ware tare kuma da kammala rajista a lokacin da aka ƙayyade musu. Amma kuma ya buƙaci fahimta daga ɗaliban a daidai lokacin da hukumar ta sanya wata matakai da za su taimaka wajen daƙile saka sakamakon bogi da kuma bayanan rashin gaskiya da dai sauransu. Kuma sai ƙasashen ƙetare, inda sama da mutane 150, cikinsu har da jakadun ƙasashen waje da ma'aikatansu, da aka yi nasarar cetowa daga ƙasar Sudan da ke fama da tashin hankali ne suka sauka a birnin Jidda a jiya a wani yunkurin ceto bakin da ke ƙasar a hukumance karo na farko tun sanda faɗan ya farke. Rundunar sojin ruwa ta ƙasar ta Sudan ce ta gudanar da aikin ceton tare da haɗin gwiwar sauran rundunonin tsaro na ƙasar. A cikin waɗanda aka ceton akwai 'yan ƙasar Saudiya 91 da kuma akalla 'yan ƙasashe daban-daban guda 61 daga ƙasashe 12 waɗanda suka haɗar da Kuwait, Qatar, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Egypt, Tunisia, Pakistan, India, Bulgaria, Bangladesh, Philippines, Canada da kuma Burkina Faso. Waɗanda aka ceton sun samu tarba daga sojoji waɗanda suka dinga miƙa musu alawa domin murnar ƙaramar sallah.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ma'aikatan gwamnatin tarayya guda 144,766 ne kacal da ke kan kammalallen tsarin albashi na bai ɗaya za su amfana da ƙarin kaso 40 cikin 100 da gwamnatin tarayya ta buduro da shi. Wannan na nuni da cewar sauran ma'aikatan da ke kan wasu tsarin biyan albashin ba za su amfana da ƙarin ba. Misalin waɗanda ba za su amfana ba akwai malaman jami'o'i waɗanda suke ƙarƙashin kammalallen tsarin albashi bai ɗaya na malaman jami'a da kuma likitoci da ke aiki a ƙarƙashin gwamnatin tarayya, su ma ba za su amfana da ƙarin ba tunda suna ƙarƙashin kammalallen tsarin albashin bai ɗaya na jami'an lafiya. A wata takarda da 'yan jaridu suka samu daga hukumar da ke kula da albashi da sauran alawus-alawus na ƙasa, wanda Ekpo Ita ke jagoranta, ya bayyana cewar ma'aikata 144,766 na gwamnatin tarayya ne kaɗai za su amfana daga ƙarin albashin.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ministan matasa da wasanni Sunday Dare a jiya ya sanar da rufe filin wasa na ƙasa da ke Suruleren jihar Lagos na wucin gadi sakamakon faɗowar wani ƙarfe da ke ɗauke da fitilu a filin wasan. Dare ya bayyana hakan ne a wata sanarwa a lokacin da yake duba inda lamarin ya faru a ranar Juma'a. A cewar sanarwar, bayan ya gama duba wurin ne ministan ya bayar da umarnin rufe filin wasan domin gujewa abin da ka zo ya ji. To, ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mai sallama ga muhimman kanunsu. A cikin labaran kun ji cewar an tabbatar da mutuwar mutane bakwai akan titin Legas zuwa birnin Badin. Hukumar JAMB ta ƙara wa'adin yin rajistar jarabawar samun gurbin shiga jami'a kai tsaye. Hukumar NDLEA ta kama wani mutum ɗauke da hodar Iblis mai lauyin kilogram 14.4 da ke kan hanyar zuwa ƙasar Saudiyya. Daga ƙetare kuma, jami'an ƙasashe daban-daban da aka kuɓutar daga ƙasar Sudan sun sauka a birnin Jidda. A madadin Victor Christopher da ya tace labaran, Abubakar Hassan Koki ya sada ni da kuni, Fatima Binta Muhammad nake cewa a ci gaba da shagulgulan sallah lafiya.